Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 24. Ya ce ita da sallah sai in ta koma gida ta yi. Da yake idanuwanta sun riga da sun rufe, cikar burinta kawai take buƙata. Ba wani ja ta amince, haka nan ya wuni yana sussukar ta kamar ya samu abinci. Ganin ƙarfe 3 ya buga ya sa Baffa komawa ɗakin Amma cikin tsantsar ɓacin rai. Ga mamakin sa saman dadduma ya tadda ta tana lazumi, duk da kasancewar ƙarfin hali kawai take. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Ƙarasawa ya kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta ya ce, ki kwantar da hankalinki Aminata. Addu'arki ya amsu, jibi ɗaurin auren Maryam da Muhammadu, in ji Inna. Wani irin kafe shi ta yi da ido kafin ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame shi ta ce, na gode, na gode. Baka gama min komai ba, na ji duk wani fargaba na ya kau Baffa. Allah ya saka wa Inna da mafificin aljanna. Ta faɗa cikin fashewa da kuka. Ya ce, to meye kuma na kukan 'yan mata na? Kunya ne ta kama ta, don haka ta ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. Ranar dai haka suka ƙarasa wannan daren cikin farin ciki da nishaɗi. Wata irin hira suka yi mai daɗi da tsayawa a rai sosai. Baffa ya samu sauƙin ɓacin ran da Sailuba ta dasa masa. A ɓangaren MD kuwa, tun da ya fita daga ɗakin ya koma fat ɗinsa ya zauna cikin wani irin farin ciki. Duk shafukansa na sada zumunta babu inda bai ɗora sanarwar aurensu da Maryam ba. Yayin da ita ma Maryam kwana ta yi saman abin sallah saboda halin da ta kasance ya ƙazanta. Ba ita ta samu ta huta ba sai bayan an yi asalatu. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne ɗaurin auren Maryam da MD, wanda yau tun safe ake shirye-shirye, wanda ya sa duk damuwar da take ji tsayin kwanakin ta neme shi ta rasa. Ta ɓangaren Amma 'yan uwanta sun zo sosai, sai hidima ake, haka ɓangaren ango cike tab da abokansa ana ta zuba masa shaƙiyanci. Haka dai aka shirya wa auren abokin nasu wanda har lokaci ya ƙarato. Idan ka kalli MD ko wani irin annurin farin ciki ne kwance a saman fuskar shi. Ya yi kwalliya cikin bulun shadda wacce aka yi wa riga da wando da babbar riga, kayan sun yi mugun amsar jikinsa. Yayin da ya ɗinka wa Maryam nata ita kuma ruwan hoda, ta yi wani irin fitinannen kyau ita ma ba ƙarya. Zo ka ga Baffa uban amarya, shi ma ya sha wanka iya wanka. Duk da kasancewar yana cikin damuwa na rashin sanin inda Sailuba ta tafi, hakan bai hana shi sakin fuskar tashi ba. Da farko ya so a ɗaga auren a tunaninsa Sailuba ɓata ta, amma Inna wacce ta ƙaraso da tawagar ta mota kusan biyar ta ce babu abin da za su fasa. Haka aka ci gaba da shagali ba tare da sanin uwar amarya ba. Haka Hajiya Sailuba ta yi kwanan wahala, kwanan tashin hankali, kwanan masifa. A yadda take jin ƙasanta da ƙyar idan mutumin nan bai farka ta ba. Amma idan ta tuna cewa muradinta ya kusan cika sai ta ga hakan ba komai ba ne. Kafin ta baro wajen boka sai da ya shaida mata yau za a ɗaura auren Maryam da MD. Don haka ta yi ƙoƙarin ganin ta isa gida kafin a gama shafa fatiha. Domin idan an ɗaura ba zai kwanta ba. Haka ta baro wajensa hankali a tashe tana fatan ta tadda ba a ɗaura ba. Tana shigowa ɗakin wani butu-butu da ita suka fara ido huɗu da Baffa, wanda shigowarsa kenan daga wajen ɗaurin auren. A fusace ya yo kanta cikin bala'i. Amma suna haɗa ido yanayin fushin nasa ya rasa, sai ma washe baki da ya ce, a'a Sailuba, Sailuba. Hajjaju na daga ina haka? Ya yi mata tambayar cikin sanyin jiki yayin da yake jin wani irin ɗaci can ƙasar ran shi. Ganin yadda aikin ya yi saurin tasiri ya sa ta ce, ban sani ba, daga inda ka aike ni. A'a, Allah ya baki haƙuri, ni fa ba don na ɓata miki na tambaya ba. Ganin yadda hankalina ya tashi ne ya sa nake tambaya. Kai da Allah kar ka cika min kunne da surutunka na banza. Sai kuma ta bi 'yan falon da wani kallo kafin ta mai da hankalinta kan shi ta ce, me ake yi ne na ga an wani cika mana gida da wannan ƙazaman ƙauyawan? Washe baki Baffa ya sake yi da dariyar yaƙe ya ce, ɗaurin auren 'yarki ake. ‘Yata kuma wace ce hakan? Ta tambaya tana tamke fuska. A hankali ya ce, Maryam nake nufi mana. Sai ta yi wani shu'umin murmushi ta ce, awo ce min za ka yi shegiyar da aka yo cikinta a waje aka halarta maka. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara Baffa ya kafa Sailuba da ido. Yayin da duka 'yan taron bikin suka kewaye su da hayaniya da son jin ƙwaƙwaf. Wasu ko faɗi suke, ji tsinanniya, saboda baƙin cikin ke baki haihu ba shine za ki sheganta masa 'ya. Shi kuwa Baffa ji ya kansa ya yi wani masifaffen sara masa. Take jikinsa ya kama rawa ya saurin dafa kan nasa da yake wani jin kamar ana buga masa guduma. Da sauri ya saurin durƙushewa a wajen yayin da ita ma Sailuba ta yi saurin durƙushewa a gabansa. Ta buɗe dukan muryarta da mugun ƙarfi ta ce, eh Baffa Abubakar, ba ƙarya nake ba. Cewa Maryam ba 'yarka ba ce, ba jininka ba ce, an kawo ta ne kawai don a gurɓata maka zuri'a. Ka tambayi uwarta wane ne ubanta. Da ƙarfin gaske Baffa ya dafa kansa da yake barazanar rabuwa da gangar jikinsa. Yayin da kalamanta suka yi wa Maryam da Amma wani irin duka wanda a tare suka shigo babban falon. Maryam tare da ƙawayenta don amsa kiran Inna, yayin da Amma kuma ta zo kawo wa su Inna abincinsu. Wani irin ƙamewa ta yi, yayin da jikinta ya kama wata irin rawa. Shin me yake shirin faruwa da ita? Da Dama babu aure Mama ta haife ta, ko kuma tana so ta ce ba ita ba ce mahaifiyarta? Wanne irin ƙaddararren al'amari ne yake son shigowa rayuwarta? Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara ta ƙarasa gaban Mama ta kafe ta da wani fitinannen kallo, yayin da maƙogwaronta yake mata wani irin tuƙuƙi, ga wani irin ɗaci da ya gauraye mata baki. Cikin wani irin wahalallen yanayi ta ce, "Mama, kin ga ni ba mamanki ba ne, ba ni na haife ki ba, Allah ya min tsari da haifar annoba. Don haka kin ga uwarki can baƙar karu." Kafin ta ƙarasa ta ji wani irin fitinannen mari haɗe da ɓarin makauniya, wanda ya sa ta yi wani irin zama a ƙasa a mugun gigice ta saki wani fitinannen ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, ya buga min guduma." A fusace ya durƙusa a gabanta cikin wani irin fitinannen ɗacin da bai taɓa ji ba ya ce, "Ta nan kuma kika ɓullo Sailuba, dama wannan shi ne shirinki, dama burinki kenan. Kin san da cewa na san inda kika tafi ki." Kai Baffa ya faɗa cikin wani irin mummunan yanayi ya ce, "Matar tawa kake yi wa irin wannan tsiyar sata ta maka? Kuma wallahi sai ka san ka sa hannu ka daki Sailuba. Baka san da cewa ta fi mun ku da wannan banzar karuwar ba mai yawon ta zubar?" Ya faɗa yana nuna Ammu wacce tun jin furucin Sailuba na farko ta yi wani irin suman tsaye. Ba ta san me suke tattaunawa ba domin zuciyarta ta yi wani irin bugun da ta sa ba ta ji kuma ba ta ji kuma ba ta gane komai. Ba ta fahimtar komai. "Baffa," Maryam ta faɗa cikin wani irin fitinannen murya mai wuyar fassara. "Ni ba baffanki ba ne, don haka ki je ki tambayi uwarki wane ne ubanki domin ke ba jinina ba ce." Tas ya ji an sauke masa wani bahagon mari cikin wani irin tashin hankali Inna ta ce, "Amadu!" Ta faɗa cikin wani irin yanayi yayin da Baffa ya kafe ta da ido da tsananin mamaki. Jin ta kira shi da ainihin sunansa, sunan da zai iya rantsuwa kaf duniya babu wanda ya san asalin sunansa. "Inna," ya faɗa baki yana rawa. "Rufe min baki don ubanka," ta faɗa cikin wani irin rawar jiki da na zuciya. "Inna, akan wannan shegiyar yarinyar yau kika sa hannunki a jikina? Abin da ko da ƙuruciya ta hannunki bai taɓa kaiwa jikina ba da sunan duka. Shi ne akan wannan 'yar gaba da fatihan kika." Wani marin ta ƙara ɗauke shi da shi mai mugun ƙarfi jikinta na kakkarwa ta ce, "Amadu, ka yi asara duniya da lahira. Wallahi da har ka yarda da tuggun wannan matsiyaciyar matar taka." Sai kuma ta ɗora hannunta a ka ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo duniya. Abubakar kana ina, mai yasa ka tafi ka bar ni, wannan wace irin baƙar rana ce?" Maryam kuwa kanta tsaye wajen Amma ta nufa tana wani irin fitinannen kuka ta ce, "Don Allah Amma ki faɗa min gaskiya tsakani da Allah, wai dama ba mama ce ta haife ni ba? To waye uban nawa da mama ta ce ba Baffa ba ne, waye mahaifina? Ni dai na san Ammin mu kamilar mace ne, ba za ta taɓa aikata aikin asha ba." Wani irin juya ƙwayar idonta ta riƙa yi a kan Maryam, sai dai ta kasa magana, ta kasa motsi. Sannan ta sani cewa shirunta ga Maryam yana nufin kowane irin tashin hankalin yarinyar. Hakan ya sa ta yi namijin ƙoƙarin buɗe bakinta sai ga wani irin aman jini guda-guda. Sai lokacin wani irin hajijiya ya ɗebe ta, da sauri Maryam ta tare ta sai a jikinta ta zube. Haka ta wanke ta da aman jini mai uban yawa wanda sai da ya firgita duk wani mai imani da tausayi. Duk wannan abin Anty Shamsiyya ba ta san wainar da ake toyawa ba sai da Nasar ya ruga ɗakin Ammi ya faɗo mata ga Amma can na aman jini. Inna lillahi, ba ƙaramin gigicewa ta yi ba ta zo da gudu lokacin tana jikin Maryam. Ga amai ya ƙi barinta, ga shi so take ta yi mata magana. Da gudu Shamsiyya ta ƙaraso za ta ɗaga ta a jikin Maryam sai ta riƙe Maryam ɗin ƙanƙam tana wani irin jujjuya kan azaba. Da ƙyar ta samu ta fisgo maganar ta ce, "Anty Shamsiyya, ki bar ni na faɗa mata da kaina." Dum-dum haka gaban Maryam ya hau bugawa da zuciyarta ta ce, "A barki ki faɗa min da kanki? Ko dai da gaske mama take faɗa? Ko ma ya ta same ni ina alfaharin kasancewarta mahaifiya a gare ni, saboda kyawawan ɗabi'unta." Maryam tana kiranta sai kuma tari ya sarƙe ta sai ga wani irin baƙin amai. Da gudu yayyen mama maza suka ƙaraso wanda Anty Shamsiyya ce ta kira su a wajen ɗaurin auren. Ba su tsaya wata wata ba suka ɗauke ta a jikin Maryam suka yi waje da ita tana wani irin abu kamar wacce take kokawa da numfashinta. Kururuwa ihu Maryam ta fasa tana faɗin, "Wayyo Allah na, don Allah kawo ku dawo da ita. Wallahi saƙo za ta bani, don Allah kada ku tafar min da Amina." Ke aka buga mata wani uban tsawa da muryar da ta fi so fiye da komai. Muryar da ke rarrashinta, muryar da ke lallaɓa ta, muryar da kullum kalaman soyayyarta da ƙauna ke fita a bakinsa yau shi ne da kwatsa mata wannan uwar tsawar. Cak kukan nata ya tsaya ta kafa Baffa da ido tana jiran jin abin da zai ce. Wanda tun da ya buga mata tsawar sai kuma ya taso ya dawo kanta ya tsaya murya a dake ya ce mata tashi. Da ƙyar ta yi kokawa ta miƙe tsabar masifar da ruhinta yake ciki ga mamakinta. Ƙara kausashe murya ya ce, "Kin san da cewa yau zamanki ya ƙare a gidana ko? Don haka ki tattara duk wani abinki ki bar min gidana, tsakanina kuma da Amina sai a lahira. Za mu tsaya a gaban Ubangiji ya mana hisabi." Daga haka ya juya yana ƙara jaddada mata ta bar masa gidansa fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin masifa ce?
Irin wacce uwarki ta saka ni a ciki ne sanadin haihuwarku da ta yi a gidan nan. Wannan shi ne matakin nasarata ta farko na aikin da na soma. Sauran ayyukan suna nan tafe, ciki har da maganin wannan tsohuwar. Ta faɗa tana nuna Inna da ta yi zuru-zuru tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki. Sak wannan zantukan umarnin boka ne kuma ya ce ta yi shi a bainar taron ta ga aiki da cikawa. Take kuwa mutane suka fara maganganu ƙasa-ƙasa. Wani irin mugun mari Maryam ta ɗauki Hajiya Sailuba da shi bisa ga umarnin zuciyarta da ta ce ko kashe ta ta yi ba ta huce irin baƙin cikin da ta haddasa wa rayuwarta ba. Sosai Hajiya Sailuba ta ji wannan mari na Maryam har jinin jikinta kafin kuma ta dawo daidai. Ta kuma jin saukar wani haɗe da wani mummunan naushin da sai da haƙoranta biyu na gaba ya biyo jini. Ranar sai da Maryam ta yi wa Hajiya Sailuba wani irin mugun dukan da bata san tana da ƙarfin yinsa ba. Kafin Baffa ya sauko ya yi mata korar kare a gidan. Duk irin bambamin da Inna take yi Baffa bai saurare ta ba yayin da Maryam ta yi waje a wani irin zuciye.
Duk irin yadda abin ya faru a gaban idonsu suka so tsaida ita sam kasa fahimtar su ta yi ta fashe da kuka. Tana roƙon su Allah da Annabi akan su ƙyale ta ta nisanta kanta da wannan gidan da take jin ta kamar a cikin wuta. Inna na ganin Maryam ta fice ta fashe da kuka ta dubi mutanen da suke tare ta ce, "Don Allah ku taimaka min kada ta shiga duniya, kun ga ta fita. Kai Amadu kana ina, zo ka kamo min jikata, wallahi Amadu ka bar rayuwar Maryam ya wulaƙanta ba zan taɓa yafe maka ba." Inna ta dira zancen da fashewa da wani irin kuka tana yi tana shiɗewa tare da fyace majina. Duk abin da ake MD bai san abin ya yi zafi haka ba domin shi ne ya ɗaukar masu kawu Ammi kuma shi ne ya ja motar. Hankali a tsananin tashe. Sam bai san abin da yake faruwa a gidan ba, bai sa wa ransa ba fa zai iya korar Maryam a gaban Inna ba.
Hajiya Sailuba ko bayan ta ci bala'in duka wajen Maryam hakan bai sa bakinta ya mutu ba. Fadi take, wallahi Maryam ko da aure ko babu sai kin zama karuwa, sai kin aje tarihi. Maryam sai kin kawo Amadu ɗan shege a matsayin jika. Dal Inna ta dalla bakin Sailuba ta ce, fitinanniyar banza, insha Allahu ba zan ga wannan tashin hankalin ba. Ba zan taɓa ganin bara gurbi a zuriyata ba. Sailuba ina tausaya miki, zaki da na sani, ina jiye miki ranar nadama. Ai duk ke ce silar faruwar komai Inna, Hajiya Sailuba ta faɗa tana shafa kumburarren bakinta da ya ishe ta da azaba. Cak Inna ta tsaya tana kallon ta kafin ta ce, kamar ya ban gane nufin ki ba. Eh, Inna ke ce kika ja komai da kika dage sai Baffa ya ƙara aure akan ban haihu ba. In ban da fitina irin naki ina ruwanki da rayuwar mu, ke naki zamanin waye takura miki? Waye saka miki ido? Sai mu ne kika bi kika takura mana. To bari ki ji abin da baki taɓa sani ba, kafin zuwan Maryam duniya duk ɓare-ɓaren da Amina take yi ni ce. Haka ma haifar yara guda uku da tai suna komawa duk ni ce. Nan nake shaƙe musu wuya a bisa shirin malamina. Ina so ki sani cewa Inna tunda nake a rayuwa ban taɓa jin ina ƙaunar Maryam ba. Daidai da na saƙon ɗaya, idan akwai abin da na yi mafi wahalarwa a duniya shine rainon Maryam da na yi. Duk da cewa akan hanyar banza nake ɗora ta, sai dai kash shegiyar yarinyar taurin kai ne da ita. Domin ta ƙi yarda ta bi maza kamar yadda nake buƙata. Amma a yanzu na san ya zamar mata dole ko don yunwar cikinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.